Da al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna gabatar da wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma a cikin wannan shiri yau za mu taɓo wani batu da ya shafi tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai. Masu kallon mu sun san cewa a yanzu haka dai yana hannun mahukumta, kuma inda ake tuhumarsa da abubuwa da dama. Na baya-bayan nan wanda ya fi ɗaukan hankalin al'umma shine lokacin da ya bayyana a gaban kotu, ya shaida ma kotun cewa babu shakka an ɗauki matakai na ganin cewa ba za a bar shi ya bar hannun hukuma ba inda ake tsare da shi, sai in har ya sha alwashi ya tabbatar da cewa ba zai ci gaba da gudanar da harkokin siyasa ba kafin nan da shekara ta dubu har sai bayan shekara ta 2027. Wannan ya abu batu ya jawo hankalin jama'a, musamman ma masu lura da al'amuran yau da kullum, musamman ma masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin mulki irin na demokuraɗiyya, wanda ake ganin cewa mulki ne, tsari ne wanda yake baiwa kowa iko da 'yancin yin faɗin albarkacin bakinsu da kuma ɗaukan matakan da suka dace da shi, da ma abin da yake buƙata yi haƙƙi ne kuma na gwamnati ta kare shi, ta kare mutuncinsa a koda yaushe. Amma kuma sai ga shi wannan batu da shi Malam Isa Rufai yake zargi, yana ma zargin wata hukuma ne, hukumar ma ba kuma ƙaramar hukuma ba, hukuma irin ta hukuma ta ICPC, wanda tana yaƙi ne da yi ma wato cin hanci da rashawa a ƙasar nan, wanda kuma hakan shine ma ɗaure ma mutane kai, suna ganin irin wannan hukuma ta je ta ce za ta yi yarjejeniya da wanda take tsare da shi, take tuhuman shi da wasu abubuwa, me ya kai zafi haka? Amma kuma ba ruwa baya tsami banza, tunda ita gwamnatin ga dukkan alamu tana buƙatar ɗaukan matakan daƙile duk wani ɗan hamayya ko kuma ɗan adawa wanda za ta hana shi sukuni, duk dai saboda wancan zaɓe na duk shekara ta 2027. To shine muka sami waɗanda suka san abin, suka iya abin, kuma suke yin abin da musamman ma tattaunawa da faɗin ra'ayoyinsu dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Na farko dai muna tare da Farfesa Kabir Mato, wanda yake kowa sani sananne ne a fagen sanin siyasar duniya, ba ma wai Najeriya kaɗai ba. Don haka yana ɗaya daga cikin waɗanda za su faɗi albarkacin bakinsu dangane da wannan batu. Akwai kuma wani ɗan siyasa, gogagge ɗan siyasa a fagen ɗan siyasa, wato Malam Tanko Bukar Goza, wanda kuma shi ma zai faɗi nashi ra'ayin yadda yake gani. Duk da yake dai za a iya cewa shi ɗan jam'iyyar hamayya ce na PDP, kila dama za a iya cewa dama, amma dai yana dai da ra'ayin ya faɗi abin da yake gani da wannan al'amari. Amma da yake shi a Farfesa Kabir Mato muna tare da shi ne ta hanyar wayar tarho, za mu ji da farko daga bakinsa Irin shi yadda ya ji wannan labari da kuma yadda yake kallon labarin, kafin ma mu taɓo wasu abubuwa da yake ake tuhuma ko ake zargin shi wannan tsohon gwamna na jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufai. A Farfesa Kabir Mato, kana tare da mu?
Salamu alaikum. Eh, ina tare da kuma Malam Abdullahi. Salamu alaikum. Barka da yau.
Wa alaikum salam. Na san kana bibiyan abubuwan da suke faruwa dangane da harkokin siyasar duniya da Afirka da kuma a Najeriya, musamman ma a Najeriya kuma aka ce jihar Kaduna, jihar da ka fito. Ya ka ji irin wannan labari na wannan tonan silili ne zamu ce shi Malam El Rufai yayi, ko kuma ya fito da abin da yake ɓoye ne? Dan na san cewa wannan abu ne na sirri da ake ƙoƙarin a sasanta ko a samu daman bada belinsa, sai gashi ya fito yana wannan zargin. Ya ka dubi wannan al'amari?
To, alhamdulillah, salamu alaikum jama'a. Wannan al'amari, wato a fahimta na, wani abu ne wanda shike ya na ƙara tabbatar da irin yanayi da kuma hali da ake ciki a wato wannan ƙasa Najeriya, musamman wa hanyoyi da suka shafi maganan yadda za a yi zaɓe da dai sauran al'amura. So wannan tabbaci ne na cewa lallai al'amura sun kai intaha, sun kai wani matsayi wanda suke lallai ko idan ba an yi hankali da al'amarin ba, to watakila ƙarshe da tafiyar da ta haifar da ɗa mara ido. Domin me? Domin abin da shi Nasiru ya faɗa ba wani abu ne daban ba, abu ne wanda shi mutane da dama dama su daɗe ana ta jita-jita, ana ƙorafe-ƙorafe akan irin wato rawa da ita wannan gwamnati ke takawa, musamman ta ɓangaren tabbatar da cewa an samu wani yanayi a Najeriya wanda shi za a je zaɓe babu wata jam'iyya, babu wani ɗan takara mai ƙarfi da zai ainihin wato fuskanci shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne, ina ganin, idan har su wa'annan mutane sun fito da wannan kalamai kuma sun fuskanci shi Malam Nasiru akan cewa idan har yana son wato ya fita ya tafi gida, to a daidai ko ya zama wajibi ya alƙawarin cewa zai kau da kai kuma zai wato cire hannun shi duka wani gwagwarmaya da za a yi da suka shafi zaɓe na shekara mai zuwa. Wannan wanda ma duk ya yi wannan tunani, wato mutum ne wanda za a ce na tabbata ba shi da hankali ko kuma cikakken hankali, ko kuma mutum ne wanda bai san da wa yake magana ba, bai san shin wane ne Nasiru El Rufai ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da za ka iya razanawa ko kuma ka firgitar domin ka kama shi ka kulle shi da wani abu irin wannan. To ina tabbatar maka da cewa wannan magana, ni dai na ɗaya Nasiru ba mai soki burutsu ba ne, ba mai wato zari faɗa ba ne, a'a, bai cika yin sharri ba, bai cika wato kula mutane maganganu ba. Saboda haka ina da wato amincewa fiye da kashi 75 cikin 100 cewa in dai shi ya faɗi wannan magana, to ina tabbatar maka cewa eh, wannan al'amari ya kasance haka, ya kuma tafi haka. Wato kamar da nace da farko, yana ƙara nuna ainihin irin hali na ƙaƙanikayi da kuma wato ƙoƙari da ita gwamnati mai ci take na ta murƙushe duka wani mai ƙarfi ko wata jam'iyya ko wani hanya da za a yi domin a gudanar da zaɓe, tsarkaken zaɓe a shekara mai zuwa. Saboda haka wannan abu ne abin wato abin mamaki, abin ta da hankali a da dai sauran irin abubuwan haka. Amma ƙasashe da dama a duniya sun shiga irin wannan hali a lokuta da suka wuce, kuma ina tabbatar maka da cewa ba a daɗe ba wayannan abubuwan ba su kai magaci ba, kuma yadda wasu wanda ke mulki suke so da abun da suke so bai tabbata ba.
To, duk da ke dai kana da yaƙinin cewa irin halin Nasiru El Rufa'i ba zai iya fitowa ya yi ma hukumar EFCC kasafi ba. Kana kayi wannan imanin cewa ba zai iya yin haka ba.
To kai kana ganin cewa menene, ruwa ne ya kare ma ɗan kada ya sanya hukumar EFCC take kame-kame? In har hakan ya tabbata kamar yadda kake kyautata cewa ba sharri bane, ba ƙazafi bane, kana da tabbacin cewa Malam El-Rufai ba zai yi wannan ƙazafin ba, a gaskiya yake faɗi. To menene kake tunani ta hukumar EFCC ɗin, ba ko EFCC, ICPC ta ɗauki wannan mataki?
To kamar yadda ce maka ne, ba wani abu ne, yana tabbatar da irin wato yanayi ne da ake ciki a Najeriya yau. Ba tabbin gwamnati ƙasar nan ba, in ka ɗauki tarihi tun daga lokacin Najeriya ta samu mulkin kai a 1960 zuwa 1966 aka yi mulki, aka sake koma mulkin farar hula 1979, aka yi sake juyin mulki a 1983, aka sake komawa wato kamar za a yi abin da za a miƙa farar hula mulki lokacin Janar Babangida, wanda shike daga 1989 zuwa 91, wanda shike bai kai ga an yi zaɓen shugaban ƙasa, kuma an yi zaɓen shugaba amma zaɓen ba a karkare an fidda wane ne ya ci zaɓe ba. Wato Babangida ya bar mulki, ya naɗa Ernest Shonekan, wanda shine Janar Abacha ya karɓi mulki daga hannun shi a cikin mulki sojoji har zuwa 1999, inda aka yi zaɓe ƙarƙashin mulkin Abdulsalam Abubakar, aka fara mulkin farar hula da shi yau shekaru 26 kenan. Yana tabbatar maka da cewa ba taɓa samun wani mulki na farar hula waɗanda shugabanni ko kuma jagororin al'umma waɗanda aka zaɓa suka zamto cewa sun shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi na damuwan yaya za a yi su dole ko ana ho mata sai shugaban ƙasa ya ci gaba da mulki ba 2027 ba, ba taɓa yi ba. Kowane shugaba dama ita daɗin mulkin siyasa ana ba mutane dama ne su zaɓi wakilai da suke so. Domin me? Domin idan akwai ƙayyajewa na lokaci, akwai wato ƙayyadajjen lokaci bai wuce shekara 4 mu a irin namu. Idan kai aiki shekara ɗaya, biyu, uku, aka shiga na huɗu za a je wajen zaɓe, sai ka fito ga al'umma cewa 'yan shekaru da suka wuce ga abubuwan da muka yi, ga abubuwan da muka yi, ga wanda muke so mu yi, ga kuma irin wato matsaloli da muka fuskanta, amma in kuka ƙara mana wannan dama da kuka ba mu, in Allah ya sa da za mu gyara, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Haka ake gudanar da harkar mulki irin na demokradiyya. A'a, ba a zo a gurgunta kowace jam'iyya ba. Kaga nan dai babu wata jam'iyyar da ke ƙasar ne zan ba da ita jam'iyyar APC da ke tsaye da kafafunta. Sun kashe babban jam'iyya na baya, wato PDP, a kwance take. Ita ma jam'iyyar hamayyar da su suka yi ƙoƙari su a bullo da ita, wato jam'iyyar su David Mark, suna su da Rufa'i da su Atiku Abubakar su ciki, ita ma yanzu suna nan gwamnatin APC ta tabaibaye ta da shari'o'i da wayansu wato bama-bamai wanda ciki a kowane lokaci bama-baman nan suna iya tasowa. In ka yi la'akari da irin hukuncin da kotu ta yanke a farin wannan mako a kan ko ƙarshen wancan makon ne akan cin ƙara da shi shugaban jam'iyyar ADC, wato David Mark ya kai, za ka gane cewa eh lallai to wannan abubuwan ba suna faruwa ba ne domin haka ya kamata su faru kuma don abubuwa ba sa tafiya daidai. A'a, tana faru suna abubuwan nan baki ɗaya suna faruwa ne domin ita gwamnati mai ci tana amfani da duka wani dama da take da shi na sojoji, na majalisa, hatta na wato ɓangaren shari'a, wanda shi ɓangaren shari'a shine kamar ya zama ɓangare wanda ba sani ba sabo, wanda shi da talaka da mai hali da mai mulki da talaka, kowa yana daidai a wato. To unfortunately mun kai wani matsayi a Najeriya yau ɓangaren shari'a ita ma ta zama wato wani fanni na cinikayya wanda shike a duk wanda ke da hali, duk wanda ke da kuɗi shi ke samu, duk wanda ke da kuɗi shi ke samun yadda yake buƙata, yadda yake so, ko komai rashin gaske shi, duk rashin gaske shi. To kaga wannan wani hali ne ga kakani kai da aka shiga, wanda shi kamar da na ce maka ɗazu, ƙasa ba ta tabbata, ba ta dawama cikin irin wannan rashin gaskiya. Wannan Allah da ya alkawari cewa al'umma za ta iya rayuwa cikin kiyayya ga Ubangiji, ba a ce baka yarda da Allah ba, Allah ba zai ɗauki ranka ba, ba zai kashe ka ba, sai ya ƙara maka lafiya, sai ya baka arziki, ya baka ƴaƴa, duk wani arziki na duniya Allah sai baka in ka ce baka yarda akwai Allah ba. Amma al'umma ba ta ci gaba a rashin gaskiya.
A rashin shari'a, wato shine injustice. To irin halin da muka samu kanmu a ciki kenan, wanda idan ba an yi hankali ba, wanda ke da rai gaba zai gani. Wannan wani abu ne wanda shike lokaci ne kawai ya kawo shi, kuma na tabbatar maka da cewa ba zai daɗe ba, ba zai ɗaure ba, domin rashin gaskiya baya ɗorewa. Abin da Allah alƙawari zai ɗaure a rayuwa shi ne gaskiya. Duk wanda ya zo da shi, amma to ka san matsalar wato giyan mulki, in mutum na kan mulki, duk wani mataki da ya ɗauka shi gani yake akan wannan mataki na gaskiya ne.
Farfesa
Kuma
Farfesa Kabir Mata, ka taɓa wani batu na giyan mulki. To idan muka yi waiwaye da masu iya magana sukan ce adon tafiya, za mu gane cewa kafin shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ɗare kan mulki, a shekarun baya ba irin gwagwarmayar da ba a yi da shi ba, ba irin faɗi tashi ba a yi ba. Wasu ma saboda wannan tunanin ne yasa suka ce lallai suna kyau zaton cewa babu shakka wannan zai iya kare tafarkin mulkin demokuraɗiyya. Don a wancan lokaci da suka yi ta gwagwarmaya tun a lokacin mulkin soja, an gan shi a gaba-gaba ma wajen gudanar da wasu zanga-zanga, ba don komai ba so don gwagwarmaya da tabbatar da samun yanci kuma da tabbatar da baiwa kowa haƙƙinsa. To mutane za su yi mamaki, anya kuwa Ahmed Bola Tinubu ne da yake ɗaga kati yana ɓaɓatu, yana shiga haɗurra daban-daban, yana tsallake rijiya da baya domin tabbatar da yancin demokuraɗiyya a ƙasar nan? Allah kuwa shine ɗin yake mulki yanzu kuma yake tafiyar da ita cewa tamkar baya son jam'iyya, wata jam'iyya ta adawa da shi. Ana ma ƙoƙarin, har ana zargin cewa ana ƙoƙarin a mai da ƙasar ma mai bin tafarkin jam'iyya ɗaya.
To Abdullahi, abin al'ajabin kenan, abin mamakin kenan, wato baya karewa sai an gama. Al'amari baya karewa har sai in an kai ƙarshe an gama. Kamar yadda ya faɗa haka yake, duk wanda ya tashi a ƙasar nan, musamman daga 1993, lokacin da aka fara wannan gwagwarmaya na June 12, wato 12 ga watan Yuni na 1993, har zuwa lokacin da shi shugaba Bola Tinubu ya zamto zaɓaɓɓe, wato a shekarar 2023. Babu wanda zai yi zaton cewa eh lallai zai kasance wato mai mulkin mallaka, mai mulkin kama karya irin yadda ake tafiya yanzu. Kowa ya ɗauka cewa wannan gwagwarmaya da ya ta yi, ya yi gwagwarmaya ne akan demokradiyya, akan ƙasar Najeriya da sauransu. To amma abin da yanzu ke tabbatar da mutane cewa shine wannan gwagwarmaya an yi ta ne dama domin biyan buƙata. Dama ashe duka kowane gautan majali a buƙata ne aka amfani da shi na hanya da za a kai ga cin mulki. To Allah ya kawo su a kan mulki, sai watakila suka rasa me za su yi da wannan dama da Ubangiji ya ba su. Kaga ya ɗaya tun da mutum nan ya mulki shekaru wajen 3 da suka wuce kenan, wanda azabtarwa da wahalhalu iri daban-daban babu abin da Najeriya ta fuskanta. Na farko dai shine janye tallafin mai, duka mun goyi bayan janye tallafin mai daga farko. Amma abin da muke cewa shine in za a janye tallafin mai, dole ne gwamnati ta kullo da wasu hanyoyi dama wanda za a sauƙaƙa ma al'umma baki ɗaya, ba ku talaka ba, har wanda shi ba talaka ba, yadda rayuwa zai kasance cewa ya zo da sauƙi in aka janye wannan tallafin mai. Gwamnatin shugaba Tinubu ta yi wannan ba. Ya zo duk duniya, duk ƙasar da ka shiga a duniya, babu gwamnatin da take tsayawa ta kalli wato kuɗinta ta ce a ta saki wannan kuɗi ya je duniya, kasuwan duniya ita ne za ta ainihin tantance menene darajar wannan kuɗi. Wallahi babu, duk duniya ba ita ke haka. Ɗaya daga cikin manya-manyan larurori da ke hannun gwamnati shine gwamnati tabbatar da cewa ta yi wato tabbatar da cewa ƙasarta ko kuɗin ƙasarta yana da daraja. Kuma akwai hanyoyi da dama da gwamnati take bi. Wannan gwamnatin da ta zo ta fitar da hannunta, lokacin da gwamnatin nan ta zo ana sai da wato dalar Amurka ɗaya a banki wajen naira 180, a kasuwar duniya kuma ana sai da ita wajen 500, 600 har 700. Amma daga ranar da wannan gwamnati ta zo, daga ranar da wannan gwamnati ta zo, abin nan ya tashi ya haura 1,200, 1,400, kai har an sai dalar Amurka ɗaya a Najeriya naira 1,900. Kaɗan ya rage da ta kai. Mutane ma na cewa su ta kai naira dalar, abin ta kai naira dubu. Yanzu ta dawo tana nan tsakanin 1,400, 300, 500, aiki ke tafiya kan. To wannan ba ƙaramin wato matsala ya sa al'umma a ciki ba, ana cikin wato akuba ya kare. Wato alal misali, Idan kafin shugaba Tinubu hau mulki kana da ₦100 a aljihunka, ranar da wannan abu ya tashi an karya darajar ₦100n nan, ya koma ba ka da abin da ya wuce ₦30. Hakan karya arzikin mutane da dama a ƙasar nan. Saboda haka duka waɗannan gwagwarmaya, wato ina ganin kamar ko gaskiya an yi ta ƙoƙari ne kawai a karɓi mulki, a hau mulki, a hau karagar mulki ba tare da cewa ana da wayansu tunani ko kuma basirori waɗanda za a yi amfani da su wajen daɗaɗa ma al'umma ba. Wannan na ganin shine babban wannan ya sa muka shiga cikin wannan halin. Saboda haka su da su sun rasa yadda za su shawo kan hanyar tattalin arziki da zamantakewa, kai ba ma tattalin arziki da zamantakewa, har yanzu ka ɗauko ɓangare irin na zamantakewa, ka duba gwamnatin Bola Tinubu gani mutum nawa ke cikin ta. Yawanci kashi 70% na duka wani babban mukami na ƙasar nan yana hannun Yarbawa ne, yana hannun wato kabilan shi na Yarbawa, jihohin su guda shida. Kuma in aka yi la'akari da irin wato nasarar da aka samu a zaɓen, kashi 65 zuwa 70 na ƙuri'oyin da suka kai shugaba Tinubu zuwa ga Aso Rock Villa, ƙuri'oyin da aka same su a jihohin nan guda 19 na arewacin Najeriya. Amma yau sai dai mutane su ga ana yi. Idan ci gaba ne, kwanaki an yi ƙididdiga, an ce Legas kawai, jihar Legas kawai ta samu fiye da kashi 70% wato na kuɗaɗe na ci gaba na gine-gine da wayansu wato ainihin ayyuka da ci gaba da ake a ƙasar. To kaga zamantakewa ma, bayan an ɓata harkar wato tattalin arziki, ya ɓangaren zamantakewa ma shugaba Tinubu ba ya taimaka ma kanshi ba. To tafsir ɓangaren siyasa shi ne ya kawo wannan abin da muke kira da desperation, shi ne ya kawo wannan hali na ƙaƙarka, yaya za a yi ko ana ho maza ana ho mata, ko an so ko an ƙi, ko an so ko an ƙi, a tabbatar da cewa ba domin me, domin abin da ke tafiya shi shugaba ya sani, masu gaci sun sani cewa muddin aka samu wani ɗan takara mai ƙarfi, ba ko daga arewacin ƙasar nan ba, ko da daga kudu maso gabas na ƙasar nan, ya tsaya a kai zaɓe, tsakani da Allah 'yan Najeriya ba za su yi zaɓen shugaba Bola Tinubu. Wannan shi ne yasa kaga wannan duk kame kame. Ko ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya shi ne shi Nasiru El-Rufai. Da dama an yi shiru, shi bai yi shiru ba, kuma ya yi tafiya. Kuma mu da muke bin sawun yadda abubuwa ke kaiwa suke komowa tun lokacin da mun san yadda shi Nasiru El-Rufai suka yi da Tinubu, mun san abin da shi Tinubu ya ce mashi. Ya ce shi ba zai tsaya ba, yana gama mulki zai tafi makaranta ya je ƙarasa karatu. Ya zo Kaduna a gaban mutane ya ce shi bai yadda ba, ba zai sauka daga kan ainihin inda yake jawabi ba sai Nasiru El-Rufai ya mashi alkawarin cewa ba zai tafi ko ina ba, zai tafi makaranta ba, zai tsaya domin me ya taimaka wajen tafiyar da al'amuran gwamnati. To duk wani abu da biyo baya, wai a ce eh wataƙila an hana shi minista ne kuma to inda za ka fara wato fahimtar cewa ita kanta gwamnatin ba san me take ciki ba kenan. Ai akwai mutane da dama da ke misali, yasa shugaba Tinubu ya ɗauko wannan yaron da yake zuwa yana zagin mutane, wanda ya je Al Jazeera wancan satin, Daniel Bwala, ya kasa cewa kuma ya ba Najeriya kuma ya ɗauko shi. Duk ƙasar nan babu wani yaron da ya zagi Tinubu ne zagi shi. Me yasa ya ɗauko Reno Omokri? Reno Omokri har London ya je, Tinubu na cikin Chatham House suna magana, ya tara 'yan Najeriya, aka ɗauki kati ana cewa shugaban 'yan ƙwaya na duniya. Criminal, babu irin ɓacin shi. Yau su ne yau ambassador ma ya bashi a ƙasar Mexico. Ya taɓa irin wannan al'amari wanda ya taimake ka daban, wanda ka ke taimaka daban. Wannan shi ne son maso wani asara. To kaga duk ta ɓangarorin da ɓangaren harkar tattalin arziki, wannan mutumin, wannan gwamnatin tana kasawa. Ɓangaren zamantakewa, wannan gwamnati tana kasawa. Ɓangaren hanyar siyasa, wannan gwamnatin tana kasawa. Saboda idan gwamnati na da mulki, tana da kuɗi, tana da wato duk yadda za ta yi domin ta ga cewa ta tursasa wa mutane ta yadda suke so, to dole ne ko sai an biyo irin wannan hanya. Kuma in kai la'akari an bayar da shi wani interview da aka yi da Nasiru El-Rufai lokacin da ya dawo da ƙasar nan, su hukumomin tsaro suka so su kama shi, ai ya gaya wa duniya cewa duk ba abin da ke faruwa shine ita wannan hukuma na ICPC, wato Independent Corrupt Practices, wannan.
Ana amfani da ita wajen musgura ma abokan hamayya.
To, dara ta ci gida kenan.
Yes, ana ba ita da EFCC an nuna alamu, mutane da dama sun nuna, sun farfaɗa cewa ana amfani da waɗannan wato hukumomi domin a yaƙi abokan hamayya na siyasa. Ko mun gani a EFCC tun lokacin da shi Nuhu Ribadu ya fara, lokacin Obasanjo. Akan bi sun zama wato karen farautan masu mulki ne, ana bin wayanda ba a so a tuhume su, a wulaƙanta su, a ci musu zarafi. A lokacin da mun ga har gwamnoni aka cire, an cire gwamnan Bayelsa Alabinsi, an cire gwamnan Plateau Joshua Dariye, an cire gwamnan Ekiti Ayo Fayose, da sauransu. Duk kuma an yi amfani da wannan abu da EFCC. Wato idan dai kana tare da masu gari, in kana tare da gwamnatin da ke ci, to duk ɓarnar da za ka yi, duk ɓarnar da za ka yi, wannan ba ɓarna ba ne. Duk abin da za ka yi, wannan ya zama daidai. Amma idan ko kana hamayya ko baka tare da gwamnati, idan ka yi ne shafaffe da mai, in ka kai annabi, astaghfirullah alaihi, to za su iya samun ka da laifi. Wannan shine halin da muka samu kan ɓaci. Wannan kuma shine yake kawo duk wannan ƙorafe-ƙorafe da gari. Kuma na tabbatar maka da Abdullahi, baka ga komai ba tukuna.
A kuma?
Ga abubuwa na ban mamaki waɗanda suka wuce wannan abubuwan da kake gani.
Wai da ina so in tambaye ka, a matsayinka na masanin harkokin siyasar a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya, in za a ce ka ba wa gwamnatin shawara domin ta dawo kan turba, ta dawo kan hanya domin tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya, me za ka ce?
To, gwamnati shawara ɗaya ne. Kamar yadda ka faɗa a cikin wannan shiri, shi shugaba Tinubu ya yi gwagwarmaya sosai. In fact, akwai lokacin da lokacin mulkin Janar Sani Abacha ma ya gudun hijira ne bar ƙasar nan domin gudun za a kama shi wakila a halaka shi. Wato lokacin wannan rikici na June 12 kenan. Saboda haka ba wai ba su san menene mulkin demokuraɗiyya ya yi tanadi ba, ba wai ba su san yaya ne ya kamata a gudanar da mulki yadda al'umma za su yi na'am ba. A'a, sun shiga ma abin ne a dukunkune, sai ya kasance cewa sai da suka shiga sun irin ainihin abin da ke ciki, suka zo da manufofinsu, suka fara watar da manufofin nan nasu, sai suka cewa lallai wayannan manufofi ba sa haifar da abubuwa kamar yadda ya kamata. A'a, wayannan manufofi suna wato haifar da wahalhalu ne da sauransu na al'umma. Sai suka rasa so ya za a yi, kuma ga giyar mulki ta shige su. Suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa yaya za a yi. Shi yasa ga duk wannan wato kwamacala da wannan soki burutsi da gwamnati ke tafkawa. Ana tafkawa ne ba don wani abu, domin menene za a yi a tabbatar da cewa a shekara mai zuwa an je zaɓe babu wata tsayayyen jam'iyya, babu wani tsayayyen ɗan takara wanda shi ne zai ba shugaba ɗan wato Tinubu da gwamnonin shi da dama, wato ainihin damar su sake cin zaɓe su zarce daga to ɗan adam, wato ɗan adam ba shi da tunani, domin shekara 4, shekara 8 yau in kai tunani ma da Abdullahi, daga 1999 zuwa yau, gwamnoni nawa? Ni na san gwamnoni da suka shekara 8 suna mulki. Yanzu in ka ɗauki buhun shinkafa ka ba wa daga cikin su, sai ya yi godiya.
Eh, buhun shinkafa.
Mai buhun shinkafa, Abdullahi, ba irin arziki wurin irin dukiyar jama'a da ba su tara ba. Tun ma lokacin kuɗaɗen Najeriya suna da daraja fiye da yadda suke yanzu. Ko ba gani, saboda haka abin da gwamnati za ta yi shine ta koma turba na gaskiya, turba na shari'a, turba na demokradiyya. A sake ma jama'a mara su fitsari. Gwamnati ki fito neman mutane, a bar jam'iyyoyin nan. Jam'iyyoyin nan wannan yanzu misali, menene ministan kuna Abuja ke yi Wike? Kuma mai hankali ya san cewa Wike ana amfani da shi ne, yana cikin jam'iyyar PDP amma a suna, domin ya kashe jam'iyyar. To ya gama kashe ta. In PDP za ta tashi ba dai yanzu ba, wataƙila sai bayan an gama zaɓe. Amma irin wato rawan da ita gwamnati take taka wajen kashe su jam'iyyun nan, su NNPP, wato fatin nan na Rabiu Musa Kwankwaso, su ADC, wanda shi ita ce jam'iyyar hamayya, wanda yawancin yan hamayya da suka mutu daga jam'iyyar APC da PDP suka koma, abu ne wanda shi ba zai ɗore ba. In ma suka ci gaba da yi, za su kai wurin da wallahi ba za su iya ci gaba ba. Saboda haka abin da ya fi gwamnati sauƙi shine ta yi haƙuri da bar abubuwa su tafiya da su. Idan jami'a sun ga jama'a sun ga dama, jama'a su zaɓe su. Idan jama'a ba su ga dama ba, su canja su. Da ba bari a kwashe duka. Duk daɗin demokuraɗiyya kenan.
Demokradiyya na ba mutane dama ne da wani lokaci ku gwada zababbu, in sun yi muku yadda kuke so ku sake ansa kiransu, idan ba su yi muku ba a gudun za su fito. To a haka ne demokradiyya sa ya sauran mulki, ya sauran irin salon mulki wanda shike a kowane lokaci kana da dama ka zaɓi wanda kake so, in ya maka yadda kake so ka sake zaɓen shi, in bai maka ba ka canja ka wani. To a canje-canjen nan ake samun alheri. Amma muddin aka ce za a ci gaba da yadda ake tafiya haka, to ina tabbatar maka cewa abin zai fi ba ido wanda ba shi, kuma ba zai zama alheri da mu 'yan ƙasa ba da kuma su da suke mulki.
To
su da suke mulki, domin ko za a ci gaba da riƙe su a tarihi, tarihi ba za ta yi musu sassauci ba.
To, Professor, daga ƙarshe ban san wani fata kake ma Malam Nasiru El Rufa'i ba, ganin ga halin da yake ciki, kamar yadda ya bayyana har yanzu yana tsare. Shigo kana ganin kawai zaka ko za ka aika mai da saƙon fatan alheri, ya kila ya bi sarki ya bi waziri a sha kiɗa, kawai ya ba da kai bori ya hau.
In ma ka faɗi wannan ka bata lokacin ka ne, ba irin wanda za a gaya ma wannan ba ne. Babu abin da zai sa Nasiru ya saki abin da ya yarda kan cewa gaskiya ne. Saboda haka sako kawai shi ne na ƙarfin gwiwa. A ƙara mashi ƙarfin gwiwa. Mun ga irin wannan a ƙasar nan a wasu lokuta da suka wuce. Mun kuma karanta su, mun ji labarin su a duniya, ƙasashe daban-daban da aka yi ma 'yan hamayya, kuma daga ƙarshe 'yan hamayyar nan suka dawo su suka ci ribar wannan tafiya. Saboda haka masu mulki ne su yi mulki da adalci da tsoron Allah. Idan suka yi adalci suka ji tsoron Allah, to su ma kansu za su yi daɗin mulki. Amma idan aka ce ita mulki na demokradiyya da gaskiya da adalci ba ta ba sai a turba, turba da adalci, turba da gaskiya. Saboda haka ba wai wani mutum ne zai fito ya ce ban yarda ba. Malamin Kano, Allah ya ji shi, aka tambaye shi aka ce menene ribar shi, wani ainihin nasara ya samu a gwagwarmaya da yake tun 1940 da 50 da 60 da 70 da wato a rayuwar shi na siyasa, ya ce nasara ɗaya da ya samu shi ne ya koya wa talaka tsayawa tsayin daka da kafafuwan shi, ya ce bai yadda ba da zalunci. Saboda Allah ba ya son zalunci, Allah ba ya son zalunci.
To
Wanda suke mulki kullum sun suke la'akari da wannan, kuma san cewa shekara 4 kuma shekara 8 kamar minti 8, in aka zo aka yi su suka wuce sai ga kamar ɗazu ɗazu ne. Kuma su koma ga waɗanda shi Tinubu ya yi mulki daga 1999 zuwa 2007. Ya koma ya samu wannan abokan nashi da suka yi dogon su da sun tsoron hali ne suke ci. Wasu da suka bayar daga 2007 ɗin har zuwa 2015. A duba su a ga wani irin hali ne suke ci. Saboda wannan rashin gaskiya baya ɗorewa. Kuma dole ne a sake mutane in kai abu na ce bai mini daɗi ba ko ban yadda ba, bai zama cewa na zama abokin gaba ba, bai zama cewa na zama wani mutum wanda yake a za a hukunta ni domin kawai na ce ni wannan abu da ake bai daidai ba ko ban ji daɗi ko mutane ba sa jin daɗi. Wannan shi ne irin hali da muke ciki, ko muna fata Allah zai jawo hankulan su shugabanni da suke matakai daban-daban, musamman ɓangaren shari'a. Majalisa ta riga ta mutu, ba taɓa yin gurɓatacciyar majalisar tarayya na Senate da majalisar wakilai ba a ƙasar da irin wanda suke ta fi kowace kasawa. Fatan mu shine ɓangaren shari'a Allah ya fahimtar da su, yawar musu da kansu, su koma turba na gaskiya, su fita daga wannan hali da suke ciki na duka abin da mai ƙarfi ya kai musu shine shari'a, shine daidai.
To, muna godiya, Professor, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. To, ya mai amin. A jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB daga nan babban birnin tarayya Abuja, kun ji tun lokacin da muka so mu farkon shirin muna ta tattaunawa ne da Professor Kabir Mato, ɗaya daga cikin masana harkokin siyasar ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya, kuma masani mai sharhi tare da ba da gudunmawarsa wajen tsokaci akan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa na yau da kullum kuma a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Kuma kun ji yadda ya yi bayani dalla-dalla na yin hannunka mai sanda ga gwamnati mai riƙe da ragaman mulki, ga gwamnati mai riƙe da ƙwallon mangwaron, Gwamnati da take da madafin mulki, take riƙe da madafin mulki a wannan lokacin. Kuma a wannan lokaci na mulkin demokuraɗiyya, ana ganin cewa su yin sara suna duban bakin gatari, saboda babu ko shakka babu a ɗaukan matakan tabbatar da adalci da tsare gaskiya shine zai baiwa tafarkin mulkin demokuraɗiyya ɗorewa na har abada. Amma duk wani abu aka san haka, to ana iya samun cikas, wanda ke kuma ba mu fata a matsayinmu na 'yan Najeriya, kuma a matsayinmu na 'yan ƙasa na gari waɗanda muke da sha'awa, muke kwaɗayin mu ga cewa ƙasar nan ta kai ƙwaƙwalwa a harkokin ci gaba. To, kamar yadda na bayyana tun da farko, bayan irin gudunmuwar da kuka ji Farfesa Kabir Mato ya yi ya bayar a wannan shiri, akwai kuma wani ɗan siyasa, musamman ma ɗan jam'iyyar adawa na PDP, wato Tanko Bukar Goza, wanda yake muna ta ƙoƙarin samun shi ta wannan tsari da muka yi da Farfesa, amma kuma muna ganin cewa akwai inda yake akwai matsalar abin da Bature ke ce ma network, akwai matsala. Don haka za mu yi magana da shi kai tsaye ne kawai ta wayan tarho domin mu ji irin gudunmuwar da zai iya bayarwa a wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau da wannan gidan talabijin na PMB ke gabatarwa kafin lokacin ya yi mana. Ban sani ba ko shi Tanko Bukar Goza yana tare da mu domin mu ji nashi. Ya Tanko Bukar Goza, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Yawwa, a gurguje, ga lokacin ya kawo abin nan. Bari mu ji, saboda mun samu tangarɗa wajen yi da ta hanyar amfani da Zoom na wata hanyar ce ta sadarwa ta zamani, amma duk da haka, tunda yake mun riga mun sanar da kai, bari mu juya kan batun kai tsaye kawai mu yi magana da kai ta wayan tarho. Mun san cewa a hukumar nan ta ICPC ta gabatar da wani tuhuma da take ma shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, a kan wasu abubuwa da ake tuhumarsa. Kuma a nan ne shi da aka ba shi dama ya magana a gaban kotun ya nuna cewa ai hukumar EFCC jami'anta sun nemi wai ya janye daga duk wani sha'awa ko wani takara ko wani batu ko wani goyon baya ko wani surutu ko wani ɗaukan mataki na yin siyasa har sai bayan shekara ta 2027. Wannan zargi ne, amma idan zargin ya zama gaskiya, kai ya ka dubi al'amarin?
To ko ai ko makaho an ya in ya ji ko kurma an gaya miki ga abin da yake faruwa, ya san cewa wannan ba democracy da muke. Ya san cewa wannan abin da ake so a yi kaman a mulkin soja ne. Mulkin soja ne kadai wanda za ta iya ta yi magana cewa a'a, ga abin da nake so a yi shi, kuma digiri ne ta tsaya. Amma an siyasa ne ake yi. Ai Nasiru Rufai bai neman takara ba. Shi dai gugurmaya ne neman menene su raya wani fa jam'iyya. Kuma haka ba? Kuma jam'iyyar tana tafiya da ƙarfi da gudu take kamar jirgi tana tafiya. Ta san ita APC tare da shugaban kasa yanzu sun san cewa lalle lalle dan Nasiru yana waje, cin zaɓe insha Allah za a ci zaɓe, APC za su zaɓe. Tun daga sun kashe mana faɗi PDP. Dama kafin ya zo presidency, kafin ya zo ya zama shugaban kasa, ba da bai yi ba cewa ai shi dan demokradiyya ne, Omote Obalekon wai lokacinsa ne mai da to an bar mishi lokacinsa ne ya yi ne kuma ya gagara. Yanzu an shi lana ne, kuma haka ba? Yana gan cewa Nasiru El-Rufai ya zama super power, ya zama kuma superstar. Ko a cikin a kullum ɗin nan yake, wallahi Nasiru yana yi. Ba su san cewa sun kara mata ƙarfi ba, ba su san cewa sun kara mata farin ba a wajen al'umma.
Ƙara masa ƙarfi kan me yake nufi, ƙara masa ƙarfi?
Sun kara mar ƙarfi ne yanzu ai. Sun kara mar ƙarfi ne dama, ko wataƙila yana da 60, yanzu sun kai shi kusan 95.
To su ko masu zargin cewa a shi Malam El-Rufai yana ta wannan al'amari ne ko wannan mataki ko wannan surutu saboda an hana shi mukamin minista. Me za ka ce?
Duk inda an ce ba za a yi da kai ba, shi ko kai ka nemo mafita. Ka je inda za a yi da kai. Ko ba haka ba?
Shi abin da Nasiru Rufai ya yi kuma ba haramu ba ne, ko ba haka ba?
To kana ganin ita kanta jam'iyyar adawan fa ta ADC ɗin yanzu ta ba ta shiga wani halin tsaka mai wuya domin
A APC ne ta ba shi kuɗi cewa ai they have not did it in the proper way. Za a je Supreme Court a je a yi a gani. Ai abun kunya ne, isa shameful ga wannan gwamnati. Wannan ba demokradiyya muke ba. Wallahi mulkin soja ne. Ko mulkin soja bai wuce haka. Ko mulkin soja bai wuce haka.
To, amma dai ka san dai cewa duk sukan da shi El Rufa'i yake ma wannan gwamnati, za a iya cewa da shi aka kafa gwamnatin. A hasali ma wasu suna ganin cewa shine kanwa uwar gami, shine dan kazagin kai wannan jam'iyya gaba, musamman ma shugaban kasa, cewa lallai sun riga sun yanke shawara, babu gudu babu ja da baya. A lokacin aka taka kowa aka ce sai Tinubu, kuma gashi yanzu
Da an hau karagar mulki kuma a ce ba za a yi shamiya da shi ba, to dole ne ya ja gefe ya yi forming, ko ba haka ba? Ya yi forming kuma an fara gina zai ce, o da an sani da ba yi ma haka ba, da an sani kuma ya riga ya wuce. Insha Allah ga dangane bakin tulu shi, ko ba haka ba? Da ma ba su kama shi ba wallahi, da sun bar shi. Kama wanda suka yi yanzu ya zama su matsala.
Ban gane ba, yi bayani don masu kallon mu su fahimci abin da kake faɗi.
Wallahi tallahi ga dangane bakin tulu ne. Ka buge tulu ta fashe. Ko ka buge ya shiga cikin ruwa, ruwa ya lalace. Shi ne wannan.
To yanzu da za a tambaye ka, a Malam Tanko Bukar Gwoza, ya za a yi tambaye ka ina mafita a irin wannan kakanika da ake?
Mafitan kawai su a bar kowa ya yi political will ɗinsa. A bar shi kowa, a bar shi ya je ya yi zaɓen jam'iyyar da ya ga dama. Ko ba haka ba? Kowa a bar shi ya je ya zaɓi jam'iyyar da yake so.
Amma gwamnati ai bata fito ta hana kowa ya shiga jam'iyya ko yin harkokin siyasa ba.
A sai an fito an buga a cikin jarida. A ba sai an je an buga an sa cikin gidan rediyo cewa a kowa ya dakata mai da sauransu ba.
To wasu dalilai ne kake ganin cewa
Action ma, action da jiki ma an ya nuna.
To wannan action din, wasu dalilai ne kake ganin cewa kana da hujjan faɗin haka cewa an hana kowa yin abin da ya ga dama?
An kai kana Najeriya yanzu aka ga body language din.
Eh, yi mini bayani domin ƙara fahimta kan maka mugun fasara.
Ai tun ya zo mulki na farko ya ce har ma bai gyara electricity a shekara 2 ba, in ya zo na neman takara na tawaga na biyu kar a zaɓe shi. To wutan ta gyaru?
Kila wannan daɗin kamfe ne, daɗin siyasa, daɗin ba ne lokacin kila ya ɗauko, ka san sabon bance ke sa yan fitsari in ji.
Ya ce kyauta ma fa, kyauta ma wutan kyauta. To yanzu ba A ban B ba, an nuna mana bambanci cewa wai kai talaka da ka zaɓe shi, ko ba ka ba, cewa kai ne ban zero a can aka kai ka gefe.
To yanzu Malam Tanko Bukar Gwoza, da za a tambaye ka ina mafita, da za a tambaye ka ba wannan shawara, wa shawara kake da ita da gwamnati mai ci yanzu domin a bar ku ku sakata ku wala?
Mafitan kawai ya ba ma kowa party inci. Shi ke kawai ya cire hannunsa cikin kama wannan, a kulle wannan, ya tabar ya lalata party, ya yi ƙasar da yadda aka kashe mu party mu PDP namu na ba shi dai Allah ba. Ai shi dai Allah. Ya kashe Labour, ya zo ya kashe PDP, ya kashe SDP, ya kashe ko ina, ya haɗa matsala ciki.
To ashe ya zama gwani na gwanaye kenan.
A'a, ba gwani ba ne wannan.
Ha?
Mulkin soja ne ya nuna.
A cikin kayan farar hula?
Eh, mulkin soja ne a cikin kayan farar hula. Shi ne ya nuna.
To yanzu a matsayinka na ɗan siyasa kuma shugaba ɗaya daga cikin shugabanni, da za a ce wani sako kake da shi ga Nasiru El Rufa'i, kana ganin baka iya ba shawara cewa ya ba da kai bori ya hau domin
A an ya ba da kai bori ya hau, ai ya zama mace. Ya zama shi ba dan siyasa ba.
To sai ka yi fito na fito da gwamnati ne kake ɗan siyasa?
Kwarai da gaske, ai an ba su san capacity ɗinsa ba, ba za su kama shi ba.
To.
Kwarai.
To Malam Tanko Bukar Gwoza, muna godiya da wannan gudunmawa taka. A matsayinka na ɗan adawa.
A ɗan adawa sosai kuwa.
Amma ai kai ɗan farin adawa ne, ba bakar adawa ba ko?
Duk kowanne. Adawa adawa ne. Ai demokaradiyya an babu adawa a ciki ba daɗi.
Haka ne.
Yawwa.
To Allah shi kawo mana mafita.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Amin.
Yawwa.
Jama'a da masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, da wannan hira da muka yi da shi Malam Bukar Tanko Bukar Gwoza muka kawo ƙarshen wannan shiri. Don haka bari yi amfani da wannan dama miƙa godiya ta musamman ga shi Farfesa Kabir Mato, wanda muka fara tattaunawa da shi akan wannan batu na Malam Nasiru El Rufai, da kuma shi Tanko Bukar Gwoza, ɗan jam'iyyar PDP, da shi ma ya bada gudunmuwarsa a ƙarshen wannan shiri. Don haka a madadin dukkan waɗanda suka bada gudunmuwa aka samu nasarar wannan shiri ya zuwa yanzu, ni Abdullahi Umar Kwarbai, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business TV, da ke gabatar da shirinsa daga nan babban birnin tarayyar Abuja, nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.